Tafiye-tafiye na na sauka a wani hotel, faran-faran aka bani ɗaki, a raina har ina cewa kaga garin da aka ce ba su da kirki har suna mun fara'a. Shiga ta ɗakin da aka bani na ci karo da kayan shayi, kuma irin waɗanda na saba sha ina jin daɗi. Na ƙara jin daɗi ina cewa kamar dai sun san da zuwa na. Nan fa na saki jiki na sha shayi har da sanya sauran a cikin jaka, wai ni mai aiki da maganan nan na wa man taraka bati siddan. Kullum da safe sai a zo har ɗaki a tambaye ni a ƙaro kayan shayi, ni kuma na saki baki na ce eh, a ƙaro. Bayan kwana 3 na tashi tafiya na je checking out a reception, sai na ga wata zungureriyar takarda wai na sha shayin 20,000 a kwana 3. Na yi shiru na motsa bakina wai ko zan ji daɗin shayin da na sha, nan fa na fara jin tsamin shayin a bakina. Amma abinka da Hausa guy, nan fa na duba lokaci na ga ƙarfe 10:30 na safe. Na yi wuf na zaro wayata aljihu na duba. Na ce ab, ashe ma na manta zan yi bako mai wata maganan sirri a ɗakin, don haka na fasa checking out ɗin a yanzu. Na koma ɗaki na cire kayana na sanya jallabiya na fito bakin gate. Na tambayi masu gadi ina zan sami shagon provision a nan kusa-kusa, suka ce da ni ina ai sai ka je cikin gari. Na matsa gaba na ɗare wani ɗan taxi sai wani supermarket. A taƙaice dai da kuɗin taxi zuwa da dawowa da kuɗin kayan shayin da na siyo har da gyara ban kashe ko 5,000 ba. Na dawo na shirya musu kayan shayin su a ɗakin, na ƙara yin wanka na kira su a waya na ce dama na kira ne in gaya muku cewa kayan shayin da kuka kawo min fa ban yi amfani da komai ba. Haka dai Allah ya taimake ni na tsira da ƙyar, ne maza maza na tattara kayana na san inda dare ya min. To wai shin hakan na ba da maza ne ko na iya tako? Adadin masu amfani da ruwan daɗi daga kogin Yahaya na jihar Kogi ya fara ratsa jini da tsokar maza da mata a sassan arewacin Najeriya. Yahaya Bello dai ya fara aikin ƙarin ruwa ne ga waɗanda ruwan jarin su ke gab da ƙarewa a jiharsa ta Kogi, kafin daga bisani ya faɗaɗa kwararo ruwan nasa a faɗin Najeriya. Kuma ana sa ran zai buɗe madatsar ruwan daɗin nasa azumin watan Ramadana a Najeriya. Kafin na ruwan daɗin ya iso gare ni, bari na sha wanda jami'an nawa na ɓoye suka haɗa min, kuma ku je ku sha naku, sai gobe.